أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وأعدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي من أنتم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بدعاتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. روي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أوتيت أمتي خمسة أشياء، أوتيت أمتي خمسة أشياء لم تؤدى لأحد قبلهم. الأول: إذا كان أول ليلة من رمضان ينزل الله إليهم بالرحمة، ومن نزل الله إليه بالرحمة لا يعذبه بعده أبدا. والثاني: أمر الله تعالى الملائكة بالاستغفار لهم. والثالث: أن رائحة فم الصائم أطيب عند الله من ريح المسك. والرابع: يقول الله تعالى للجنات اتخذي زينتك، ويقول: طوبى لعباد المؤمنين هم أوليائي. والخامس: يغفر الله تعالى لهم جميعا. An kawo annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce an ba al'umma ta abubuwa guda biyar. Wani abubuwa guda biyar ba a taɓa ba wani annabi irinsa ba. Ba a taɓa wani annabi irinsa ba. Na farko, idan farkon dare na ranar da aka yi azumin Ramadan, a wannan daren Allah ta'ala zai mana duba duba na rahama. Ranar da duk muka kai azumin Ramadan aka ce yau 1 ga wata mun kai shi, to Allah zai mana wannan duba na rahama. To duk wanda Allah ya mai wannan duban na rahama, ko wata al'umma ko wasu jama'a, to Allah ta'ala ba zai masa azaba bayan wannan dubar. Saboda al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce samu wannan. Na biyu a cikin biyar, Allah ta'ala zai umarci mala'iku su ta isgifari. Wannan isgifarin ladan Allah ta'ala mu zai ba. Biyu daga cikin biyar. Na uku, ma'ana warin bakin mai azumi, ma'ana daɗin ƙanshin shi a wajen Allah kaman almiski. Na huɗu daga cikin biyar, sannan kuma Allah ta'ala zai ce da aljanna, ya ke aljanna, ki ƙara yin ado, ki ƙara yin ado. Sannan sai Allah ta'ala ya ce, madalla da waɗannan bayi muminai masoyana, ma'ana ni na ce su yi azumin nan saboda bin umarni na kuma suka yi azumin nan. Na biyar, Allah ta'ala zai gafarta mana gaba ɗaya mu wannan. To wannan abin guda biyar ba wata al'umma ta samu illa al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah alhamdulillah mun gode, Allah alhamdulillah mun gode, Allah alhamdulillah mun gode da kai ma wannan rahama saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. Ruwi annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: idza kana shahr Ramadan fi kulli sa'atin min Ramadan ya'tiqu 600 alfan raqabatin minan nar mimman istawjaba al'azab ila lailatul qadr, wa fi lailatul qadr ya'tiqu bi adadihi man u'tika min awwal shahri, wa fi yawmil fitri ya'tiqu bi adadi man u'tika min awwal shahri ila yawmil fitri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan watan Ramadan ya kama, duk awa daga cikin watan Ramadan Allah subhanahu wataala yana yanta mutum 600,000. Duk awa, 24 hours, duk awa mutum 600,000 Allah ke anta. Idan mutum ya buga zai samu wajen kusan miliyan 20 kaɗan ne babu. Duk awa Allah zai Yanta mutum 600,000, ma'ana Allah zai yanta wuyaye wanda zai yanta da nan, ma'ana mutanen da dama can sun yi wani aiki na laifi, yan wuta ne, to su Allah subhanahu ta'ala zai yanta su. Wanda yake ko dama shi ba dan wuta ba ne, dama ya samu yadda Allah yana ta'ala, Allah kuma sai ƙara ninka mai wata rahama daban. Sakamakon wannan rahama ta sauka ta fitar da wasu daga ciki, kai kuma sai ta ƙara maka ni'ima. Duk awa Allah ka ta yantar da 600,000, 600,000 duk awa har zuwa daren Lailatul Qadr. A cikin daren Lailatul Qadri, a wannan daren kuma sai a duba tun wancan 600,000 a kowace awa, awa nawa ne aka yi daga wannan ranar zuwa Lailatul Qadri, ko awa nawa, sai a ga 600,000 sa wannan awoyin. Sai kuma a dinga ka kaddara a ce mutum biliyan 1 ne aka yi wannan abun zuwa Lailatul Qadri, sai a ce to kullum adadin sa a dinga yanta biliyan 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 har zuwa ƙarshen goma, domin Allah kaɗai san yawan mutane. Sannan haka za a dinga yanta daga waɗancan farko na wata da aka yanta har zuwa haka za aka yanta su, Allah zai dinga ninninka har zuwa mana. Idan kuma ranar sallah ta yi, Allah ya ce to bayina sun gama azumi, mutum nawa ne aka samu ya ku mala'iku a cikin wannan watan wanda aka yanta? Ka kaddara a ce mutum a duniya, a ce misali mutum biliyan 1 ne. To saboda a wannan rana ku dinga yanta abin da aka samu a wannan watan na bonanza. Idan mutum biliyan, to a dinga yanta biliyan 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 har zuwa daren ya ƙare gaba da tun daga ranar da muka fita ranar sallah har zuwa wannan za ga yanta mutane. To in dai ba wanda ya zama kowa ma ya shigo ciki cikin fallar Allah nan da rahamarsa. Shi Abdul yake cewa an ce hikima take cikin ƙila alhikimatu fi ramada fi faridati sawmi 30 yawman anna abana Adam alaihi salam lamma akala fil jannati min ash-shajarati baqiya fi jawbihi miqdar 30 yawm, falamma taba ila Allah ta'ala amarahu bi sawmi 30 yawman bi layaliha, li'anna lazzata ad-dunya arba'atun: at-ta'am wash-sharab wal-jima' wan-nawm, fa inna hijab lil abdi ala Allah ta'ala. Wa farada ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummatuhu bin nahari wa ubiha al-akali bil layl wa fal min Allah ta'ala wa karamun alaina. Shabla yake cewa an ce hikima da ta sa Allah ta'ala ya ma'ana ya falanta mana azumi guda 30. Dama banda mu ɗin nan ma Annabi Musa, Allah ce wa wa'adana Musa 30 lailatan wa atamna bi asharin fatama miqata mai sadaka. Shi ma azumi 30 aka ce je yi, da ya dan goge wannan ya aswaki, shine Allah ce sai ya cika 10, shi ma azumi 30 aka ce yi. To sadaka shi ne malaki cewa wannan hikima take cikin wannan falanta mana azumi, ma'ana babanmu Annabi Adam alayhi salam lokacin da ya ci itace da dama, Allah ta'ala ya cewa ya Adam, ya kai Annabi Adamu, uskun anta wa zawjuka fil janna, ka zauna a cikin aljanna da kai da mataka. Allah ce kula min hara gadan, ka ci alwace har su shi ba da ka zo, ma'ana duk abin da ka sani aljanna ba zai kare ba. Amma sai Allah ta'ala ya masa jarabawa, sai ce amma wala taqraba hazihi shajara fatakuna min zalimi. Ya kai Annabi Adamu, kada ka kusanci wacce itaciyar, komai ka ci aljanna, amma wannan itaciyar kaka ci ta. Idan ka ci ta da kai, mana fatakuna min zalimina, mana da Adamu da Hawa za ka kasance cikin mutane wanda suke rage ma kansu lada, ba za ka ce zalimi, domin in ka ji Allah ya ce ma annaba kai ba za ka faɗa ba, sai ka kwana ciki, dole sai ka yi tawili. Kamar yan Annabi Yusufa da suka ce ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana lafi dalalin mubin, suka ce uqtulu Yusufa, kashe Annabi Yusuf nan. Sai suka ce baban sai na cikin, ba za ka face da dala ba, yake ce baba na cikin kuskure ba bai yi. Saka za mu tsaya nan, alhamdulillah, sai a darasi na gaba za mu ci gaba da in Allah da inda ka tsaya. Allah ka sanya mu daga cikin bayan ka da duk wanda zaka yanta a cikin wannan wata, albarkar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, dukkan wani alheri da falala da zaka saka wata, Allah ka ba mu albarkacin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa suke yadda ka a gaban mu, Allah ka sa suke yadda ka a bayan mu, Allah ka sa suke yadda ka a daman mu, Allah ka sa suke yadda ka a hagun mu, Allah ka sa suke yadda ka a saman mu, Allah ka sa suke yadda ka a ƙasan mu, Allah ka sa haske yadda ka ya zama ya mamaye ba a ganin mu sai yadda ka, albarkacin na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sa mu a cikin bayinka wanda za su yi Allah miliyoyin izifa da salati da hailala da karatun alƙur'ani a cikin wannan watan, albarkar sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka yi nan, alhamdulillah, za mu tsaya nan.